Kun ga babu laifi a yaba annabi ta fuskar waƙa ko a yaba annabi a nasar, amma da ma'auni. Sai ce lakin fi hududi shar'i, sai dai a iyaka ta shari'a, biduni guluwin wala tafri. To su yan bid'a guluwi suke, wuce gona da iri. A ɗauko siffar Allah sai a ba manzan Allah. Ka yi magana sai su ce maka a'a, ai duk abin da ka ce wa annabi, in dai wai baka ce ma annabi Allah ba, to shikenan baka yi laifi ba. Eh, abu ne ko da Allah ya keɓance wa kansa shi, ya ce shi kaɗai ya keɓanta da shi, to in dai baka ce wa annabi Allah ba, in ka ce annabi ya san wannan abu, sun yi tarayya da Allah, to baka yi laifi ba, ai daga darajar manzon Allah za ka yi. Shikenan su a gurinsu. Wadda haka ba laifi ba ne in an samu Ahlus sunna si baituka na waƙoƙi na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan na daga cikin abin da yan bid'a suke ganin kaman saboda waɗannan baitocin waƙoƙin su kaɗai suke son manzon Allah. Ba shi ba ne ma'aunin da ake ganewa. Yanzu sai da na Abubakar da Umar da Usman sun shahara da waƙoƙi ne cikin sahabban annabi? To ya kai ba su shahara da waƙa ba kuma suka fi kowa a gurin Allah da annabi? Da waƙa ce ma'aunin, da ya kamata su su fara zamawa mawaƙa, a daidai lokacin da kuma akwai irin su Hassanu bin Sabit, wanda ya faɗi baiti na waƙa ya ce wa ahsanu minka lam tara qattu ayn wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Mafi kyanka, mafi jamalar ka, ya ce mace bata taɓa haihuwarsa a doron ƙasa ba. Sai ya ce khuliqta mubarra'an, an halicce ka ka kuɓuta daga kowane irin aibi, kamar sai da ka faɗa ma Allah ga yadda kake so ya halicce ka sannan yi ka haka. Shi yasa ko ga a suratul shu'ara, ba muna da sura Qur'ani ba sunanta su kawai surar mawaka? Ai Allah da ya je ƙarshen ta da ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhum al-gawun alam tara annahum fi kulli wadin wa annahum yaquluna, sai ce illa alladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allaha kaseeran wantasaru min ba'di mami. Kaga sai wanda suka yi imani, suka aiki mai kyau, sannan suka ambaci Allah, sannan suka ɗauki fansa bayan an zalunce su. Saboda a lokacin tunda akwai mawaƙan da suke waƙa don su zagi addinin musulunci, su zagi manzan Allah. Shi yasa ai mun kawo a ɗaya daga cikin karatuttuka da na yi, Hassanu bin Sabit, lokacin da Qurayshawa suka yi zambo suka zagi manzan Allah, ai akwai mawaƙa guda biyu da aka kawo. Manzan Allah ya ce faɗa min mai za ku ce. Suka faɗi, suka yi. Annabi ya ce shi har yanzu abin da aka yi na mai da martani bai gamsar da shi ba. Sai da aka kira Hassanu bin Sabit ya zo ya ce to yanzu kan za su ga aiki. Kuma haka aka yi. Da aka kafa masa kujera a masallaci, annabi ya ce mayar musu da martani, ruhul qudus ma aka mayar musu da martani. So yana da kyau a samu waɗanda suke, kun ga wannan yanzu yana daga ciki. Yanzu hatta littafin Ashifa da muka ce za mu ɗauko masaka, alƙadi ya shekara 500 da wani abu ya rasu, bai da alaƙa da 'yan bid'a alaƙa ta kusa ko ta nesa. Amma sakin littafin da muka yi, sai 'yan bid'a suke ganin kamar littafin ma nasu ne. Alfazazi mai ishiriniya, wa inna ma ko da ya jingina kanshi zuwa ga at-tasawuf. At-tasawuf din kala biyu ne: akwai wanda malamai sun yi magana akan shi, akwai gali, akwai wanda ba gali ba. Ya yabi manzon Allah a ciki. Kuma na sha faɗa nake cewa 95 cikin 100, ko in ce maka 90, wala Alfazazi bai kuskure ba wajen yaban manzon Allah, ya ƙoƙari. In an samu kurakurai kuma wanda bai wuce 10 ba cikin 100, ta wannan likulli jawadin kabuwa, kowane doki in garmar doki yana da kifiya. Yanzu yau ɗaliban sunna nawa ne suke iya haƙuri su karanta ishiriniya gaban malamai? Gashi kuma yaban annaba ta ƙunsa, kuma yaban 90 cikin 100 ne yawan annabi ya dace da shari'a. Ko ɗalibi ne aka zaunar da shi, ana buƙatar maki 100, ya ci 90, ya ci ko bai ci ba? Ya ci. Mu alhamdulillah mun karanta ishiriniya daga bangonta zuwa bangonta, kuma a gaban malamai muka karanta, kuma wasu malaman ma na sunna, kuma malaman masu aƙida. Wadda ka din da yake akwai matsala, in an zo za su faɗa mana cewa nan gurin akwai matsala.
Abinda da yawan mutane ba su sani ba, aƙidar da kake da shi na cewa Allah subhanahu wata'ala yana sama, Alfazazi ita ce aƙidar shi. Shi yasa da ya zo akwai inda sai da ya rantsuwa tukunna ya ce halaftu bizil arshin ladhi fawqa hustawa, na rantsi da Allah wanda ya daidaita a saman al'arshi. Yana nan cikin 20 ne shi. Law istata'tu lakhtartu ad-dunuwa 'ala al-wana min al-sadiq al-masduq murshid man gawa, sallallahu alaihi wasallam. To ba laifi a ciki. Amma yanzu irin wannan yaban da Shehu Ibrahim Inyass yi a cikin diwani, wanda su yanzu cewa suke yi fa, ya faɗa, masu bibiya ta su ci gaba da bibiya, za ku ji ina kawo, zan kawo su Hassan bin Sabit, sahabban da suka yi ba manzon Allah, ya kawo su daga ƙarshe sai ya faɗi cewa kuma ya samu abin da kowa bai taɓa samu ba saboda ya yi ba annabi. Shi Shehu Ibrahim Inyass, wanda annabi da ya tashi ya ce kada ku zagi sahabbai na, kamar da za mu karanta, ya ce ɗayanku inda zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. To haka idan sahabban da suke mawaƙa ne, wani yayi baiti ɗaya a gaban annabi, idan littafin mujalladai zaka rubuta, wallahi bai kai baiti ɗaya ba ko rabin baiti da sahabi a gaban manzon Allah. Kama Inyas ya faɗa, ya ce shi ya samu abin da duk wayancan ba su samu ba. Shekaran jiya na kunna odiyon wannan Shehu Mansur ɗin ya zo. Kun san suna da aƙidar cewa ana ganin manzan Allah ko a haɗu da shi ƙirƙira ƙazatar lama naman ko ƙuru-ƙuru. To kuma akwai maganan cewa kuma in ka haɗu da annabin kuma kai ma sahabi ne, kai ma sahabi ne. Wallahi sun ce in an ce ba sahabi, wannan maganan malaman shari'a ce, malaman zahiri. Amma a wajen malaman baɗini, in dai har kana iya ganin annabi, to kai ma ka shiga cikin dimnan sahabbai, kai ma sahabi ne. Da haka yanzu Malam Sharif Saleh, Sheikh Sharif Saleh sahabi ne, Shehu Ibrahim ya sahabi ne. Duk wani shehi da kaji ko wani yaro ne ka gan shi a social media ya ce maka ya ga annabi, sahabi ne. Yan matan nan da suke fitowa, yarinya kawai ta ce annabi ya zo gidansu ya rungume ta, ita ma sahabiya ce. Haka suke faɗa. Wala malam, duk muna da shi. Kaga yarinya ta zo ta ce annabi ya zo ya kama mata kai, annabi ya rungume ta, kuma ba sa jin komai a jikinsu. Shikenan. To ayaba annabi nasaran wa shi'ran, lakin fi hududi shar'i bidun guluwin wala tafrid. Tamanni ru'yatihi, gurin ganin manzon Allah, wa shauqi ila liqa'ihi, da kuma bege zuwa ga haɗuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kai gurin haka, an gane kenan. Kaga da ana ganin annabi, malamai ba za su yi tamanni kai gurin ka hada da shi ba, da kuma begen haɗuwa da shi din. Fa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi qala min ashaddin nas ummati li hubban. Daga cikin mutane wanda suke mafi tsananin soyayya gare ni, nasun yakununa ba'adi, mutanen da za su kasance a bayana. Ya waddu ahaduhum, ɗaya daga cikin su zai gulu laura ani bi ahlihi wa malihi, da ɗayan su ya ganni to da zai iya fansata da dukiyarsa da kuma iyalansa. Wannan ɗin nan ai haka muke aiko, ai ba mu haɗu da manzon Allah ba, ba mu gan shi ba, amma kana gurin ko meye naka zaka iya sadaukar da shi saboda mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan yana daga ciki. A dan haka ya zamanto annabi ya faɗi cewa fitina babba mafi girma tun da Allah ya fara aiko annabawa, annabi Nuhu har zuwa Allah ya naɗe ƙasa, ya ce babu fitina babba kamar fitinar Dujal. Shi yasa annabi ya ce idan Dujal ya fito wa ana fikum, ina cikin, sai ce fa ana hajijuhu, to ni zan yi fito na fito da shi in kare muku shi. Ya ce amma in ya fito ba na cikin ku, to kowa ya ta kansa kawai.